Kana ganin cajin ka yana ƙarewa da wuri ba tare da tunanin ka yi wani abu da wayarka ba? Maybe akwai wasu background apps ko kuma wasu application da suke cinye maka batir ba tare da ka sani ba. Ku biyo ni a cikin wannan bidiyon don nuna muku yadda za ku dakatar da irin waɗannan manhajoji.
Da fari mutum zai shiga cikin setting ɗin shi ne. Idan ka shiga setting ɗinka, za ka nemo battery, kun gan shi nan. Idan ka shiga, za ka shiga a ga battery usage nan, to za ka danna shi ka shiga. Zai gama nemo apps ɗin da suke cinye maka batir. Ga shi nan, abin da ya fi komai ci min batir shine screen, daga shi sai data, sai kuma WhatsApp. To misali nan cikin apps ɗin nan sai in duba wanne ne bana amfani da shi. Muƙaddara WhatsApp ne. To idan na sa shi, zan yi restricting ɗin shi. Idan na restricting ɗin shi, idan yana running background ba zai taɓa ci min batir ba, ba ma zai yi running background ba balle ya ci min batir. Idan kuma ina so in sa shi amma ya saita min, duk da wasu wayoyi ba su da wannan option ɗin na tsakiya, to zan saka shi zai ci daidai gwargwado. Idan kuma na sa shi unrestricted, to ba abin da zai hana shi cin wannan, amma zai yi working efficiently idan ko da a ce bana ciki yana background. To amma dai idan misali wayarka za ka yi, sai ka yi restricting ɗin shi gaba ɗaya, to shikenan ba zai dinga ci maka batir ba kwata-kwata idan baka nan. Ni dai nawa yanzu a optimized yake, yanda zan dinga samun notification ko da a ce bana online. Wannan shine.
Idan kana son batirin ka ya daɗe, to sai dai ka rage amfani da waɗannan manhajoji ko kuma ka cire su, ko ka cire su gaba ɗaya, ko kuma ka ringa cire su a lokacin da ka gama amfani da su ta yadda ba za su yi running a background ba. Idan kana ganin akwai waɗanda za su amfana da wannan bidiyon, ka musu sharing, kuma kar ka manta ka ci gaba da biyo ni domin samun tips irin waɗannan. Na gode.